Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Ko da Arke ya ji waɗannan maganganun da Binish take faɗa, jinjina kai kawai ya yi, don ya ji wasu abubuwan da take cewa, sai dai ba komai yake fahimta ba. Ya rabu da ita ne kawai saboda John da yake cikin motar baya so ya ga suna musayar yawu a gabansa, don ya san idan ya yi mata sai ta rama, kar ta jawo masa raini. Kuma cikin mota ne ba zai samu damar yi mata wani abun ba wanda za ta ji a jikinta. Dalilin da yasa ya yi mata shiru kenan, take gaya masa magana son ranta. Sai da suka shigo cikin garin Legas sannan suka samu masallaci suka yi sallah. Ita kuma ta shiga wani shagon mai abinci da ta fito da wuri saboda gari ya yi haske sosai. Sai ta ari hijabin matar har ƙasa ta yi sallah da shi, da ta idar za ta bata sai ta ce mata ta je da shi kawai tunda ba ta da shi. Bayan sun yi sallar shi da ita, saboda John ba musulmi ba ne, sai ya zauna zaman jiran su, suka idar da sallar suka dawo suka shiga, sannan ya kuma ɗaukar hanya. Yanzu ma dai Binish bata ƙyale shi ba don tsokanarsa ta dinga yi, don ta gama kamar ɗan iska take so ta mai da shi don ta gaya zai yi. Shi kam sai ya yi mata banza har suka ƙaraso bakin asibitin mahaukata. Ta yi mamaki da ta gansa a asibitin bayan ta ji ya ce gidan mahaukata zai kai ta. Ashe bayan ya riga ta dawowa daga masallaci ya gaya wa John ya kai sa asibiti. Buɗe motar Arke yayi ya fito, sannan John ma ya fito. Binish za ta fito ya ce babu inda za ta je ta jira su. Sai da suka shiga shi da John ya fara tambayar duk yadda wasu abubuwan suke, ya yi wasu cike-cike, kasancewar wasu sun san shi, ya sa komai aka yi masa da wurwuri bai jira bin layi ba. Tare suka fito da wasu mata guda biyu da za su shiga da ita, suna ƙarasowa Binish ta buɗe ƙofar ta fito, duk bayan motar suka nufa. John ya buɗe ta, a bar tausayi ta takure waje ɗaya tana ta muzurai, ga gumi da ya gama jiƙa mata jiki sai zufa take yi. Amma da ta ɗago ta kalle su sai ta saki murmushi tana zuro ƙafafuwanta da ko takalmi babu, ta duro daga gurin, tana sauka ta kwasa a guje ta nufi wani waje. Matan ne suka bi bayanta da gudu su ma, sosai take falfala gudu, su ma suna gudu. Binish ma abin da ta yi, sai daga baya ne su ma su Arke suka bi bayan su. Wata kwana ta yi suka bi ta, tana yin kwanar kuma sai ta tsaya tana dube-dube kamar tana neman wani abu, sai faman haki take tana waige-waige. Sai da ta tsaya sannan suka samu damar kamo ta. Rike hannuwanta suka yi za su ja ta, amma ta dage tana faman ƙwace jikinta. Nan suka shiga kokawa da matan. Har su Binish suka ƙaraso su ma ba su iya janta ba. Binish ta ce su sake ta. Sai ɗaya ta ce a'a ai ba zai yiwu su kuma sakinta ba, ba a san inda za ta je daga nan ba. Su Arke ma ƙarasowa suka yi duk suka tsaya suna kallon yadda suke janta, amma ta fi ƙarfin su. Wata mata ce da ta ɗan manyanta ita ma ta fito daga wani ɗaki da kwandon shara a hannunta da tsintsiya irin ta tsayen nan, jikinta sanye da kaya irin na masu aiki. Har za ta shiga wani ɗaki ta ji an ce Ummaye, cak ta tsaya ta kasa juyowa don tunawa da mai muryar. Kuma kaf duniyar nan mutum ɗaya ce ke kiranta da irin wannan sunan. Tana tunani ta kuma jin an kira ta da wannan suna, ai da sauri ta juyo, idanta ne ya sauka akan matar da ba za ta taɓa mantawa da ita ba a cikin rayuwarta. Wani abu ne ta ji ya tsirga mata, take idanta ya cika da ƙwalla. Wani irin cilli ta yi da abubuwan da ke hannunta ta kwaso da gudu ta yo wajensu. Yaya bata san lokacin da ƙarfi ya zo mata ba, ta yi watsi da waɗanda suka riƙe ta, ta kwasa a guje ita ma ta yi wajen matar. Suna zuwa suka rungume juna sai suka fashe da kuka. Suna cikin kukan sai kawai matar da aka kira da Ummaye ta ji ta fashe da dariya. Cike da tsoro ta ɗago yaya tana kallon fuskarta, gani ta yi da gaske bakinta ne yake fitar da dariya, sai ta ji wani kukan nata ya kuma tasowa, ta toshe baki ta kuma rungume yaya tana kankame ta. Tana so ta yi magana amma kuka ya ci ƙarfinta. Duk wanda ya gansu sai sun bashi tausayi. Duk zuba musu idanu aka yi ana kallon su cike da tausayawa. Binish kam sai da ta goge kwalla. Sai ta rasa me za ta yi, kukan tausayinsu ko kuma kukan taya ta murna ta haɗu da ‘yar uwarta, duk da bata san menene tsakaninsu ba, amma ta fi danganta hakan da dole wata ta jikinta ce tunda ta ga ta yi haka. Ganin ba su da niyyar rabuwa ya sa mata biyun nan suka ɗan matsa kusa da su tare da cewa ku yi haƙuri mana haka, ki sake ta za a shiga da ita ɗakin gwaji ne. Sai a lokacin ne Ummaye ta sake ta tare da kallon matar ta ce menene ya same ta da za ku kai ta ɗakin gwaji, lafiyar ta ƙalau, ko kun ga ta yi kama da marar hankali ne? Binish ta ce a'a kawai dai za a duba ta ne, don Allah ke ‘yar uwarta ce?
Hawayen fuskar ta kawai ta goge, bata bawa Binish amsa ba, ta kalli yaya da suna haɗa ido ta ga ta fashe da dariya. Yanayin dariyar ta ce ya tabbatar mata da lallai bata da lafiya. Sai ta kalle sannan ta ce, ba rashin hankali ba ne, damuwa ce da kuma wasu abubuwan, amma ba lallai yayi magani ba saboda abin nata da saka hannu ba maganin asibiti ba ne. Ɗaya daga cikin matar ta ce, to mu dai yanzu umarni aka ba mu, ki bari idan aka gwada bai yi ba sai ku tafi, kuma kin ga ba ke kika kawo ta ba. Binish ta ce, da ki bari a fara gwada nan ɗin, idan bai yi ba sai a haƙura da nan ɗin ko, tunda yanzu an gama komai. Ummaye ta amince da hakan. Sai dai kuma ita yayan ta ƙi yarda ta bi su, dole sai da Ummaye ta riƙe hannunta suka tafi cikin asibitin. Da wayo da dabara aka yi mata allurar bacci ta kwanta kafin a gama shirye-shiryen da za a yi a fita da ita daga cikin ɗakin. Suna bakin gadon gaba ɗayansu amma ban da John. Da tun kafin a shigo da ita Arke ya aike shi ya ce tunda bayan za su tafi ba ya je ya ɗauko su Ammi, tunda babu nisa tsakanin asibitin da can barak ɗin. In ya so sai ya miƙa ragamar komai a hannunsu ya tafi, saboda Binish ta yi yarinta. Ba zai bar ta ita kaɗai ba, saboda bai san alaƙar matar ba da ita mara lafiyar, shi yasa kawai ya zauna. Yana tsaye daga bayan su sai Ummaye a kusa da yaya ta riƙe hannunta, ita kuma Binish tana bayan Ummaye tana ta kallon fuskar yaya. Sun daɗe a ɗakin suna jiran farkawarta, don an ce kar su bar gurin saboda ba a san a wani irin hali za ta farka ba. Ummaye na ta faman zubar da hawaye ta shiga cewa, Allah sarki yaya, ashe dai wuya ba ta kisa, ashe baki mutu ba, Allah ya baki lafiya. Tsawon shekaru na neme ki har na gaji, kullum addu'a nake yi Allah ya haɗa ni da ke, sai yanzu Allah ya amshi addu'ata, Allah ya tashi kafaɗinki, Allah ya kawo miki ƙarshen wannan wahalar taki. Binish da ke gefenta ta amsa da amin, sai lokacin ne ta juyo tana kallon Binish tare da sakar mata murmushin dole sannan ta ce, ku ne kuka kawo ta ko? A ina kuka haɗu da ita? Tun yaushe ta fara wannan abun? Nan Binish ta ɗan bata labarin ta yadda suka haɗu, sannan ta ɗora da cewa, don Allah idan ba za ki damu ba, zan iya yi miki wasu 'yan tambayoyi, amma fa idan babu damuwa. Murmushi matar ta yi sannan ta ce, eh to za ki iya, amma dai ba lallai na amsa miki kowace tambaya ba. Abin da ya sa ma zan faɗa miki wasu saboda na ga kina da hankali, kina da tausayi, sannan kin taimaka wa 'yar uwata. Ita ma Binish ɗin murmushi ta ɗanyi sannan ta ce, to na gode ƙwarai da kika fahimce ni. Dama tambayar tawa ba za ta wuce 3 zuwa 4 ba. Da farko shine na ji kin ce damuwa ce ta jefa ta cikin wannan halin. Don Allah wacce kalar damuwa ce da har mutum zai nemi ficewa daga hayyacinsa? Sosai Ummaye ta saki murmushin takaici tana ɗan girgiza kai ta ce, kina mamaki ko? To babu abin da damuwa ba ta haifarwa, musamman ma irin tata. Wannan baiwar Allah da kike gani ta shiga halin rayuwa fiye da yadda kike tunani. Tana da gatanta a gida, amma aure ya sauya ta. Tunda ta yi aure ta bar gidansu, ta fara fuskantar ƙasƙanci da wulaƙanci da cin mutunci daga gurin mijinta wanda ya azabtar da ita azaba mai muni. Duk inda kika san mugun mutum, mijinta ya wuce inda kike tunani. Ita kuma akwai haƙuri, don dukkan abin da take fuskanta ta kasa gaya wa danginta. Ai bata ƙarasa ba Binish ta ce, don Allah ban tare numfashinki ba, ba zan gane ta haka ba, ki bani labarin ta gaba ɗaya don Allah ba dan ni ba. Shiru Ummaye ta yi kafin ta ce, gaskiya labari ne mai tsawo, ki bari idan ta farka an shiga da ita ɗakin, na miki alƙawari zan ba ku labarin komai ke da mijinki. Da sauri Binish ta ce, ba fa mijina ba ne, yayana ne. Ta faɗi hakan ne don ba ta so ta yi mata dogon jawabin wane ne shi. ‘Yar ƙaramar wayar Arke ce ta shiga yin ƙara, da sauri ya ɗauka, ganin John ne ke kiransa, yana ɗagawa ya ce, ku hau sama ɗaki na 4. Shiru yayi yana sauraron sa sannan ya ce, har ku nawa kuka taho? Kai da nace da kai ka ɗauko Ammi ɗin kawai, sai ko idan ɗayan matar za ta zo su taho tare, shine za ka kwaso su, ba dole a hana ku shigowa ba, asibiti an faɗa maka gidan biki ne? Ya ja tsaki yana kashe wayar. Binish ya kalla ya ce, ke ki taso ana neman ki a waje. Yana faɗin haka ya juya ya fito daga ɗakin. Da sauri Binish ta tashi tana cewa Ummaye bar ta je ta dawo. Ta bi bayansa don kar ya yi mata nisa duk da bata san me kiran nata ba. A kusan tare suka gama saukowa daga step ɗin sannan suka kuma nufar ƙofar waje. Compound ɗin suka fito amma sai ya ga bai gansu ba. Ashe tun daga waje da aka duba aka gansu da yawa aka hana su shigowa saboda babban asibiti ne. Tun daga waje ake tantance wanda zai shigo. Sai da Arke ya kuma jan tsaki kafin ya kuma nufar gate ɗin. Binish na biye da shi a baya. Ta ƙaramar ƙofa suka fita, suna fita ya gansu duk sun fito sun tsatsaya a gaban motocin. Motar da John ya je da ita sai ya ɗauko Ammi da Fatima sai Anti Babba, su kuma su Amila suka shigo ta Mohad da su da Fahima.
Don sun ce ba za su hau mota ɗaya da Anti Babba ba. Zuwan ma sai da Muhad ya nuna musu ɓacin rai sannan suka taho, don ba a gaya musu ina za su je ba. Arke ya kare Binish sai da suka gama fitowa sannan Binish idan ta ya sauka akan wajen su Amila. Da sauri kuwa ta doshi inda suke don bata kalli ɓangaren da su Ammi suke ba. Sun yi mamakin ganinta, cike da murna tana zuwa ta rungume tana cewa, "Wai daman ku ne shine ba ku shigo ba?" Barazana ta ce, "Wancan mai bakin kifin ne ya hana mu shigowa. Wai muna da yawa, ai ba mu kaɗai ba ne, ga sauran can." Binish ta sake su tana cewa, "Su waye kuma?" Ta faɗa tana juyawa ɓangaren su Ammi. Akan Ammi ta fara sauke idanuwanta kafin ta kalli gefenta sai ta ga Anti Babba. Cike da mamaki ta ce, "What? Me nake?" Ai bata ƙarasa ba idan ta ya sauka akan Fatima da ita ma tun fitowarta take binta da kallo ko kiftawa ba ta yi. Kallon kallo aka shigayya tsakaninsu kafin daga bisani Binish ta ɗan rufe idanunta da ƙarfi tana sake buɗe su. Still dai da ta buɗe idon nata sai ta ga matar na kallonta. Da sauri ta kuma janye idonta tana sake rufe shi, ta shiga girgiza kai tana furta, "A'udhu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dan tunani take yi ko fatalwa ce. "Masoyiya," Fatima ta furta cikin wata iriyar murya mai shiga kwakwalwar wanda aka kira. Wani abu Binish ta ji ya daki kanta, sai kuma wani abu da ya tsarga mata tun daga kan yatsar kafarta har maɗigar kanta. Take ta ji kwakwalwarta ta yi wani irin hargitsewa, ta rasa ma gaba ɗaya ina tunaninta ya tafi. Shin wai a duniyar ma take ko kuwa tana lahira ne? Jin bata amsa ba ya sa Fatima ta kuma cewa, "Masoyiya." Ta faɗi haka ne ta ɗaga ƙafarta da ƙyar ta shiga takawa zuwa gare ta. Sai lokacin ne Binish ta kuma mai da dubanta ga Fatima bayan suman wucin gadi da ta ɗanyi. Har Fatima ta ƙaraso gabanta bata ankara ba. Fatima da idonta ya cika da ƙwalla don a tunaninta Binish ɗin bata gane ta ba. A hankali cikin inda-inda da rarraba maganar saboda muryarta ta zama mai rauni, ɗaga hannu ta yi tana nuna yatsa tana cewa, "Um um umma." Fashewa Fatima ta yi da kuka ita ma, muryar ta bata fita sosai ta ce, "Na'am masoyiya, ni ce, ke ma ke ce?" Hannu Binish ta saka da sauri ta toshe bakinta tana sakin wani irin kuka wanda ta daɗe bata yi irinsa ba. So take ta yi magana amma ta kasa saboda kukan ya ci ƙarfinta. Sai kawai ta faɗa jikinta kamar wacce aka tura ta don ko riƙe ta da hannun bata yi ba. A yanda take da hannunta a baki a haka ta faɗa jikinta. Da sauri Fatima ta saka hannunta ta rungumo ta, jikinta sai rawa yake yi. Ita ma tana so ta yi maganar amma ba za ta iya ba. Gaba ɗayansu kuka suke iya ƙarfinsu don babu wanda zai iya rarrashin wani a halin da suke ciki yanzu. Yanayin kukan da suke yi duk sai da suka saka ragowar. Dan duk wanda yake wajen sai da suka bashi tausayi, sai dai Arke da Muhad ba su yi ba, suna dai kallon su cike da tausayawa, amma su Amila kan ba a magana har da shishshekar kuka. Sun daɗe a haka ba su saki junansu ba kuma ba su daina kukan ba, sannan babu wanda ya iya yin magana har zuwa lokacin. Ammi dai da ta ga ba su da niyyar rabuwa sai ta ƙarasa gabansu bayan ta goge hawayenta, dafa kafaɗunsu ta yi tare da cewa, "Ku yi haƙuri, ya isa haka, ku yi haƙuri kun ji, ba kuka ya kamata ku yi ba, ku gode wa Allah da ya nuna muku wannan ranar, ku daina wannan kukan, kun ga duk kun saka su kuka. Don Allah ku daina kun ji." Sosai Ammi ta shiga rarrashin su, tana ba su baki, sai da ƙyar sannan suka iya sakin juna. A hankali Binish ta juya ta kalli su Amila ta ce, "Kun ga ummana, wallahi ita ce, daman na san ummata bata mutu ba, kullum sai na yi mafarkinta ta dawo gurinmu, gashi yanzu ta dawo." Tana faɗin haka ta kuma fashewa da kuka. Ta kuma juyawa ta rungume Fatima da ƙarfi. Sai dai yau sun ga ikon Allah, gaba ɗaya Binish ta zama kamar zararriya. Ta kamo hannun wannan ta ce kaga ummata, ta jawo wancan ta ce ga ummata. Har abokin faɗan nata yau an ajiye ƙiyayyar, sai da aka kamo hannunsa daga inda yake aka kawo shi har gaban Fatima aka ce kaga ummata. Sai gaya musu take yi ummanta ce, sai ka ce su ɗin makafi ne ko kurame ba sa ji ba sa gani. Duk ɗaya bayan ɗaya sai da ta jawo su har gaban umman nata. Tana faɗa musu cewa ga ummanta. Su kuma da ke sun fahimci kamar hankalinta ya fara barinta, sai kawai kowa ya biye mata ya yi murmushi ya ce ya gani yana taya ta murna. Anti Babba kam har ita aka jawo don ta daɗa ƙara wa Binish ɗin ta ji daɗi, sai ta ɗora da cewa ai ta ga suna kamama. Dandanan kuwa Binish ta kuma wage baki tana sake rungume ta, gaba ɗaya ta rikice ta rasa inda za ta tsoma ranta. Da ƙyar Ammi ta samu ta lallaɓa su Binish suka shiga mota, ta ce gwanda su koma barak ɗin saboda a nan ɗin a waje suke, wasu mutanen ma sun tsaya suna kallon su saboda duk wanda ya zo wucewa ya gansu da yawa haka sai ya tsaya jin gulmar me yake faruwa a gurin. Ammi, Binish da Fatima suka shiga motar Muhad, sai Arke a gefen Muhad, sai Amila, Barazana, Fahima da Anti Babba Suka shiga ta direban Arke, sai dai Fafar Amila suka hana Anti Babba shiga, sai da ƙyar shi ma sai da Muhad ɗin ya fito zai musu tsiya-tsiya sannan suka yarda. Shi ma sai dai ta shiga gefen John ɗin, wato gaban motar kenan, don ba za ta zauna a kusa da su ba. Bayan da za ta yi dole ta shiga gaban. Sai da Muhad ya ga tafiyar su sannan ya koma motar su ya buɗe tare da shiga, yana jinjina kai ya ce, "Kai, waɗannan yara ba sa ji wallahi, fitinar su yawa gare ta, junan su ma ba su bari ba ashe." Arke da ke gefen sa ya ce, "Idan ana faɗa maka ai laifin mutum kake gani, wai dan ma Allah bai haɗa ka da mumu ba kenan." Dan dariya Muhad yayi yana tayar da motar ya fara tafiya, sannan ya ce, "Wace ce kuma mumu? Ka taɓa haɗuwa da waccan bayarabiyar ne?" Ya yi masa tambayar yana nuna inda motar sa Anti Babba suka yi. Banza Arke ya yi masa ya maida dubansa ga window don ya san iskancin Muhad ne, sarai ya san wacce yake nufi. Shi sai ya jima da ma bai saka masa baki tun farko a zancen nasa ba. Binish ta bi ta makalkale Fatima tana ta bata labarin yadda bebin bebi ta girma ta zama 'yan mata. Fatima sai murmushi take yi, tana so ta je ta ganta domin ta ma kasa fasalta irin farin cikin da take ji a wannan rana. Abu ba abin dariya ba ma idan Binish ta faɗa Fatima sai ta yi dariya. Ko da ba abin dariya ba ma idan Binish ta yi sai Fatima ta yi dariya. Hirarsu kawai suke yi kamar su kaɗai ne a cikin motar. Ammi na gefe ita ma tana ta sauraron su tana murmushi, sai dai bata sanya musu baki ba, jin su kawai take yi. Ita ce a jikin window ta saitin Muhad, sai Fatima a tsakiya, Binish kuma a ƙarshe saitin Arke. Sai da suka yi nisa sannan Muhad yana sane ya kuma kallon Arke, ya maida dubansa gefe ya yi masa banza. Tun tambayar da ya yi masa ɗazu bai amsa masa ba, don tsokana sai ya kuma cewa, "Tambayar ka fa tun ɗazu baka ce komai ba, wai waccan bayarabiyar kake nufi ne? A ina ka santa? Ai na ga kamar babu ruwanta, kuma ka ce dan ban haɗu da ita ba. Bayan jiya ma gida ɗaya muka kwana, ban ji tana da hayaniya ba, haƙuri ma take ta bawa sauran, amma da ke yaran ba sa jin magana sai wulaƙanci da cin mutunci suke mata, har da cewa wai idan tana guri gurin warin lukutaye yake yi saboda tsabar rashin mutunci." Tsaki Arke ya ja tare da juyowa a fusace ya ce, "To ni ina ruwana da kake bani wannan labarin, menene ya shafe ni? Ko tambayar ka na yi? Kai da zaka iya sai ka zauna ka yi ta zancensa a cikin ranka. Ka bar ni da abin da ya dame ni don Allah, uwarka zan gaya maka, uwar wace bayarabiyar? Kai ka santa, uban me ya haɗa ni da ita?" Ammi da ta ji zagin da Arke ya yi ta tafa hannu ta ce, "Ikon Allah, Allah ya shirye ka, ya shirya min kai shirin addinin musulunci. Yanzu ina gurin kake zagar mana uwa? To ta gode." Haɗe rai Arke yayi ce, "Ni fa Ammi ba da ke nake ba, kuma ba taki uwar na zaga ba, tasa na zaga." Hannu Ammi ta yi alamun daƙuwa ta ce, "Ungwanan dan gidanku, uwarsa ba uwata ba ce, idan ka zage ta ai kamar uwarka ka zaga, saboda duk matsayinsu ɗaya ne a gona. Don haka kar na kuma jin wannan kalmar daga gare ka." Haɗe rai yayi bai kuma magana ba, ya juyar da kansa yana ɓata rai, bai san lokacin da ya turo baki ba. Kamar idan an yi wa yaro faɗa zaka ga idan suka haɗe rai sai bakin nasu yayi tsini su turo shi gaba ba tare da sun san sanyi ba. To shi ma haka yayi, yana ɗan ƙiƙƙifta idanu a dole wai ya ji babu daɗi, Muhad ya ɓata masa rai. Gashi Ammi ta goyi bayansa ta kama yi masa faɗa a gaban yarinya. Yana wannan tunanin kuwa ɗaga idonsa da zai yi suka haɗa idanu da Binish da ta zuge glass ɗin windon da ke saitinta ta jefa wata roba da ta gani a ciki da ruwa sai kawai ta shanye. Shine ta zuge glass ɗin ƙasa ta ɗan miƙa kanta ta jefar da robar can nesa da gefen titi. Dawo da kan da za ta yi ta ga yanda yi da fuska tana tsayawa kuma shi ma ya ɗago. Suna haɗa idanu ta ɗaga masa gira ɗaya tana murmushi sannan ta yi masa gwalo har da karkaɗa harshe. Sannan ta mayar da kanta tana kuma yi masa dariya don ta ji faɗan da Ammi ta yi masa. Haushi ne ya kuma turnike shi akan me za ta yi masa dariya har da gwalo saboda ta raina shi. Juyawa baya yayi ya mika hannunsa don shi ya ma manta ina suke. Tsabar yanda yake ji a zuciyarsa yana juyawa ya miƙa hannu ya maka mata a gefen bakinta zai kuma yi mata wani. Ammi ta riƙe hannunsa tare da cewa, "Na shiga uku ni jekar mutum biyu, yau me zan gani haka ne yar nan? Yanzu me ta yi maka fi sabilillahi da har zaka juyo ka dake ta a gaban uwarta da ni? Ko baka ji kunya ta ba, ai ka ji kunyar idan mahaifiyarta ko? Baka san aka ce wai ko mutuwa kunyar idan uwa take ba, amma kai shine zaka juyo ka make ta? Haba Arke, wai kai yaushe ka zama haka ne?" Janye hannunsa yayi yana mai da kansa cikin bacin rai ya ce, "Ammi baki ga me ta yi min ba ne, ni sa'anta ne, na rantse da Allah Ammi, yarinyar nan mahaukaciya ce ba ta da hankali, ke kullum kina goyon bayanta, duk sanda ta yi min laifi ke kike hana ni ɗaukar mataki a kanta, shi yasa kullum take kuma raina ni. Muna komawa ta haɗa kayanta ta biko don ba za ta ci gaba da zama a gurinmu ba."
Yanzu ke kika tirsasa ni naje na sha wahala na ɗauko ta, amma gashi nan ta ci gaba da yi min rashin kunya. Da na rabu da ita, ai da tuni yanzu an kashe ta. Amma duk ba kwa ganin abin da na yi, kullum laifina ake gani, to tun wuri ma gwara ta bi bayan ku. Baki sake Ammi take kallon Arke dan bata taɓa jinsa da zance makamancin haka ba. Wallahi gaba ɗaya ya sauya mata daga yadda ta san shi, mutumin da komai ta ce masa kawai yi zai yi, ko ufan ba zai ce ba. Ko faɗa ta yi masa baya ce mata komai, ko da kuwa yana da gaskiya, in dai baya son magana to sai dai ta yi ta gama, amma ba zai tanka mata ba. Amma yanzu shine yake mata irin waɗannan maganganun kamar yana bata umarni. Ta ce yanzu ni kake gaya wa haka? To babu inda za ta je, kamar yadda ka ce yau za mu haɗa ina mu ina mu mu tafi tare da ita ɗin, amma ka sani ya zama dole ta dawo, dawowa babu fashi, don kamar ta yi ne ta gama, kuma baka isa ka hana ta ba. Ka dai ji me na ce maka ko? In ya so ka raba ta da ranta dan Allah. Bai ce mata komai ba sai ya juya ya kalli Mohad ya ce, "Drop me here." Mohad ci gaba yayi da tuƙinsa ya nuna kamar ma bai ji me ya ce ba. Na ce ka tsaya in sauka a nan ko? Yayi maganar cike da ɗan ɗaga masa murya. Mohad, sauke shi dan Allah, cewar Ammi. Rage gudu Mohad ya fara yi da motar yana gangarawa gefen titi. Fatima ta ce, "Don Allah duk me yayi zafi haka, ita ce da tsokana fa, ke ki bashi haƙuri." Ta kalli Binish da ta yi gefe da kai, sai ta kuma kallon Ammi ta ce, "Ke ma don Allah ki yi haƙuri, kai ma babana don Allah ka yi haƙuri, ka ji kar ka sauka, ai ba kai ya kamata ka sauka ba, sai dai ita ta sauka tunda ita ce ta yi maka rashin kunya, ki bashi haƙuri masoyiya, ashe dai halinki yana nan na rashin jin magana da tsokana ko?" Ita ma Binish sai ta haɗe rai akan me yasa za ta goyi bayansa, maimakon ta goyi bayanta ita ma. Amma shine daga haɗuwarsu suna murnar ganin juna, shine za ta goyi bayansa ta ce wai ta bashi haƙuri. Ammi kuma ta ce ki rabu da shi, ya je duk inda za shi, shi baki ga me yayi ba, bai ja girmansa ba, ai dole ta raina shi. Shi yanzu me yayi idan ba rashin kunyar ba, tasa rashin kunyar ba ta fita ta ba? Buɗe motar Arke yayi ba tare da ya ce komai ba, ya fice daga ciki ya rufo musu ƙofa. Da sauri Fatima ta zura hannu ta buɗe ƙofar saitin Binish ta leƙa tana ba shi haƙuri. Da farko ya yi niyyar yin banza da ita, sai kuma ya ji bai kyauta ba tunda babba ce kuma ba ita ce ta yi masa laifi ba. Hasali ma ta goyi bayansa, sai kawai ya ɗan rankwafo da kai tare da sakin fuskarsa don har kamar ma zai yi murmushi. Sai dai bai bari ya bayyana ba, sai ya ce mata babu komai ku je kawai, zan taho, ba wannan maganar ce ta sa na sauka ba, zan ɗan biya wani waje ne daman na karɓi wani abu, yanzun nan zan taho kar ki damu. Fatima duk da ta san ƙarya ne a zancensa, amma ta ji daɗin yanayin da ya yi mata magana cike da sakin fuska, sai ta ji daɗin abin sosai. Duk da tana son su tafi da Binish, ba ta so su rabu, amma sai ta danne hakan tunda dai dole za ta dawo, kuma ta san ba zai cutar da ita ba, tunda bai cutar da ita ba tun a baya. Duk da yana da laifi, ta san ita ma Binish in tana da lata laifin. Ta san halin yarinyarta, kuma gashi ta ga alamu har yanzu halin nata yana nan. Murmushi ta sakar masa ta ce to shikenan bari ta zo ta raka ka. Da sauri ya ce a'a ku je kawai don Allah. Binish da Ammi har da Mohad duk sun yi mamakin yadda suka ga yana yi mata magana faran-faran bayan sun san ransa a ɓace yake, kuma maganar da ya faɗa ƙarya ce. To me yasa zai yi ƙarya don kawai ta yadda da shi? Fatima kallon Binish ta yi da ita ma ta tsatsare ta da idanu. Tunda ta ji ta ce bari ta zo ta raka ka, har gumi ya shiga yanko mata. Idan ta sa ta fita daga motar nan suka bar su su kaɗai, ai ta kaɗe daga ita har ganyenta. Fita ki raka yayanki kwa taho tare tunda ke ce sanadi. Ummu, don Allah ki rabu da shi kawai, tunda ya ce ba ni ce na sa ya fita ba, don Allah ki bar shi yi tafiyarsa shi kaɗai. Kuma ni gaskiya ba zan iya fita in bar ki ba. Wallahi masoyiya sai kin fita daga motar nan. In dai kin ga baki fita ba, to ya dawo ciki ne. Haba Fatima, wannan wace irin magana ce kike yi haka? Ai babu inda za ta je kuwa, ki rabu da shi ya je, ai ya san hanya. Juyawa Fatima ta yi ta kalli Ammo da ta yi magana ta ce, don Allah ki yi haƙuri Ammi. Ki yi shiru ki bar hukuncin nan a hannuna, ni zan yi alƙalancin nan, tunda dai na ga kotun ki ba a adalci, a bari adalar kotu ta yanke hukuncinta. Duk yanayin da Ammi take ciki, amma sai da maganar Fatima ta sanya ta dariya, tana dariyar ta ce, to adalar adalci na bayar. Amma fa ni ma akwai lokacin da zan zarce wani hukuncin, kuma kada wanda ya sa mun baki, idan ko ba haka ba zan haɗa har wanda ya sa bakin na kulle su. Ita ma Fatiman sai da ta ɗan dara sannan ta ce mun yarda, amma dai mu muna kan gaskiya duk inda za a je a dawo. Tana faɗin haka ta juya tana kallon waje, ta ga wayan Arke baya gurin har ya ƙara gaba. Ai da sauri ta ce ke fita ki bi shi. Kamar Binish za ta yi kuka ta ce Umma don Allah ki yi haƙuri fa, kin ga har ya tafi. Oke, kina jayayya da magana ta ko baki Isa da ke ba ko? Ko so kike sai na karya rantsuwar da na yi ne? To ban shirya yin azumi ba. Fita, ta yi maganar tana tura ta da hannu. Duk yanda Binish da Ammi suka so hana Fatima korar Binish, amma sai da ta kaɗa ta waje ta rufe ƙofar, sannan ta kalli Mohad da yake ta yi musu dariya, dan shi abin kawai dariya yake bashi. Kamar ba su ne suka gama kuka kamar ransu zai fita ba, akan sun daɗe ba su haɗu ba, amma jiyan da suke abu kamar sun daɗe a tare. Kai kuma idan ka gama dariyar sai ka tada motar mu tafi ko? Yana dariyar ya tayar suka ja motar suka bar wajen. Binish sai da ta ga sun kule mata sannan ta yarda da gasken tafiya za su yi. Ba ta yi tunanin da gaske Umma ta tafi ta bar ta ba. Juyawa ta yi ta kalli inda ta ga Arke yayi har ya ɗan yi nisa da tafiyar da yake yi. Da ba za ta bi shi ba, tunawa da bata sanya za ta yi ba idan ta tsaya a gurin ita kaɗai, shi yasa ta kwasa a guje ta bayansa. Dan idan bata yi sauri ba, tsab zai ɓace mata ta daina ganinsa. Gudu take yi sosai babu ruwanta da mutanen da ke kallonta, dan ba za ta bari ta tsaya kanta ya kulle ba. Dan ko yanzu ba lokacin gayu ba ne ko nutsuwa, babu wanda ta ajiye, babu wanda ya ajiye ta, shi yasa ta ringa falfala gudun ta babu ruwanta. Kwalla masa kira ta yi amma bai amsa ba, sai ta kuma ɗaga ƙafa tana kiransa. Tsab Arke ya ji kiran da take yi masa kuma ya san ita ce. Sai ko ya sake ɗaga ƙafa shi ma yana ta faman sauri. Wata kwana ya bi ta wani lungu yanda ya san ba za ta gan shi ba kafin ta ƙaraso ya ƙule mata. Tana ganin yayi kwana kuwa ta kuma ƙara wa motar ƙafafunta mai. Sai dai tana shan kwana ta ga wayan babu kowa. Jikinta ne ya shiga ɓari saboda gurin babu kowa, gashi bata san inda za ta bi ba. Gashi ta gaji da gudun, numfashinta da ƙyar yake fita. Saboda tsabar yadda ta sha gudu sai kawai ta bi wani lungu, sai ta ga kamar ba zai ɓalla ba. Sai ta canja wani, ta rasa wanne za ta bi don bata san wanne yayi ba. Da ta gaji sai kawai ta samu jikin wani gida ta zauna ta shiga rera kuka. Jin kukan kare ta yi. Sai ta tashi da sauri daga gurin, bata san daga ina sautin kukan yake ba. Gaba ɗaya ta rikice a lungun, sai ta yi sauri ta bar wajen. Da ta bi babbar hanya sai ta ga kamar ɓata za ta yi. Daga farkon bakin hanyar kawai ta zube a ƙasa saboda yadda ta ji ƙafafunta sun gaji. Tana zaune hawaye na bin kumatunta. Babban abin da ya fi sa ta kuka ma shine ta haɗu da ummanta kuma gashi yanzu sun kuma rabuwa. Tana jin kuma shikenan ba za ta sake ganin ta ba. Dan in za a kashe ta bata san inda za ta dosa ba, dan bata san a inda take ba. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da.